Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Business Online. Idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha tamu, ku daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. To a yau zan kawo mana ne wani application ne mai suna Clash. Wannan application gaskiya wanda ake samun kuɗi a ciki. Idan kai register kai kuma KYC, za ka samu, za su baka 250 duk mutum ɗaya. Kuma idan ka gayyata shi ma ya register ya wannan verify na account ɗin, shi ma za su ba shi 250. To yanzu ni wannan duk transaction ɗin da ne a ciki ne, amma ni na je na sai kati ne a ciki. Katittika na siya. Kuma wannan idan ka sai kati a ciki za su cire ma wani percentage a ciki. In ka sai katin 200, to ba 200n za su cire ba. Kun gani nan na farko gashi na sai nan, na sai katin 200, amma sun cire 200n ta fita, amma su kuma sun dawo min da naira 7 da kobo 50. To yanzu zan je dai in yi login out na wannan account ɗin nawa saboda in zo in nuna muku kowa yanda zai yi register da shi. Sannan kuma zan tura wannan application a cikin WhatsApp group namu in Allah ya yarda. To yanzu nan na zo na yi login out. To idan ka yi download ɗin wannan application, ka yi installing ɗin shi, kana shiga sa zai kawo ka guri kamar nan gurin. In ya kawo guri kamar nan gurin, za ka danna get started. In ka danna shi kamar haka, zai sa ka sa sunanka. Sunanka za ka sa wanda kake amfani da shi a banki. Dan dole za ka sa BVN ɗinka, da ita za ka je ka yi komai da komai. To ni nan kun ga sai in sa kamar sunana haka, Umar Faruk. To ni saboda na riga na yi register ne, shi yasa ba zan sa komai da komai ba. Ba zan sa komai da komai daidai ba. Yauwa, kun ga nan sai in sa phone number wayana. Amma mutum in ya tashi sa number wayansa, kada ya sa zero ɗin farko. Nan aka sa referral code ɗinka. To zan ajiye muku wannan referral code ɗin a ƙasan wannan bidiyo in Allah ya yarda. Nan za ka zaɓi password ɗinka, za ka zaɓi code ɗinka, password kenan wanda za ka sa. In ka tashi dole sai ka haɗa da letters sannan da number. Abin da suka ce kenan. Kaga yanzu sai in sa 2323. Sai nan ƙara sawa. Yauwa, sorry, 232. Yauwa, kun gani a nan na farko sunana, na biyu again sunan mahaifina. Ka tabbatar sunan yayi daidai da na BVN number ɗinka. Kun fahimce ni? Nan za ka sa email address ɗinka, nan phone number ka. In ka tashi sa number wayan ka, ka sa zero ɗin farko, za ka cire shi ne. Wannan shi za ku yi amfani da shi wajen referral. Shi ne referral code. In sha Allah zan ajiye muku shi a ƙasan wannan bidiyo in Allah ya yarda. Shi ne referral code. Sannan bayan ka sa shi, za ka wuce ka sa wannan password ɗinka wanda ka san ba za ka iya mantawa da shi, wanda ka san ba za ka taɓa mantawa ba. Sorry, nan wajen password na ɗan yi mistake. Dole a nan gurin akwai at, zan ɗan sa musu, dole yana haɗa da kamar at haka. Yauwa, dole in ka zo sai ka yi musu wannan haɗin. In ka haɗa shi ne zai fita complete. Dai ka gama in dai za ka sa letter kuma ya zamana abin da aka fara sa a letters ɗin nan na farko ya zama capital ne, capital letter. In ka sa capital letter na gaban sai ya zama small letters. Sannan kuma sai number, sannan kuma sai at. Bayan ka gama cike wannan komai da komai, sai ka danna zo ka danna nan gurin inda aka sa confirm. In ka zo ka danna nan gurin sai to in ka zo nan ma za ka tsaya ta number wayanka, za su tura ma email, za su tura ma wannan verification code. Yauwa, bayan sun tura ma verification code ɗinka, sai ka sa shi a nan. Za su tura ma shi ko ta email ko ta phone number ka, amma ya fi ka jira ta phone number saboda za ta iya yiwuwa idan kai minimize ka fita ka je ka ɗauko, su iya ɗauke wannan gurin ya koma baya. Kuma in ya koma baya ba zai sake yi ba, sai dai ka canza email da number waya.
Amma bara mu sa yanzu. Yauwa, gashi nan sun turo mana da sabo 030046, 030046, 0046. To sai mu danna confirm. Yauwa, da zarar ka danna confirm, to nan gurin dama zai nuna ma a wane area kake, ƙasar da kake, country ɗinka, address ɗinka, state ɗinka, da kuma za ka yi creating ɗin referral code ɗinka. To daman a nan ya riga ya sa mana Najeriya, a Najeriya muke. Misali nan address sai in sa Niger City, nan sai yanzu in zaɓa. In kai ɗan Nasarawa ne ko ɗan ina ne, gashi nan za ka zaɓa. To ka gani na san gashi nan Niger, nan kuma city sai in sa musu Suleja. To ya danganta da irin yadda kake. Kun ga a nan gurin sai in sa kamar Umar at Umar Faruk. To ban san me yasa ba bai bi wannan. Sai in sa new update. Yauwa, kun gani? Sai ka zo mutum sai ya zo ya danna kan save ɗin nan kawai. Kana danna save za su ce ka saita pass pin ɗinka, sai ka zo ka saita pin ɗinka wanda kake so ka sa, sai ka danna confirm, sai ka ƙara confirm, sai ka ƙara maimaita, sai ka danna confirm. Kana danna confirm za su buɗe ma shi. Nan gurin aka ce sai ka zaɓi ta question ɗin da kake so ka amsa musu, wanda kake so kawai sai ka zaɓa sai ka amsa musu. Aka ce "What is the name of your first pet?" Kawai ni in na ga dama zan sa musu kawai Umar, kawai sai ka danna confirm. To kana danna confirm za su nuna ma guri kamar haka. To yanzu bara mu jira na ƙasan nan ya gama searching. To suna nuna ma guri kamar haka. Kun ga aka ce "Complete your ID verification". To za ka zo ka danna nan gurin. Nan gurin inda suka sama complete now. Sai muyi clicking akan shi. Muka yi clicking akan shi za su nuna mana haka, nan za mu sa nan kuma ID. Nan kuma wannan ID ɗin ba lallai sai ka sa ta ba, gashi nan sun sa ID not valid. To sai mu zo muyi clicking akan nan, sai mu zo mu rubuta BVN ɗinmu. In ka zo ka rubuta BVN ɗinka a nan zai baka dama ka wuce. In ka sa BVN number ɗinka a nan lafiya ƙalau zai wuce. In ya wuce zai kai ka can home ɗinka. To sai kuma ka dawo nan gurin sai ka yi verifying ɗin shi da ID card ɗinka. Wani suna bari yayi, wani kuma basa bari yayi. To kana yi dai a haka za su baka wannan 250 ɗin. Sannan kuma za ka ga wannan abin ya ɓace. To suna baka wannan 250 ɗin, kai kuma za ka iya zuwa ka yi referral ɗin mutane. Duk mutum ɗaya in ka yi referral za su baka wannan 250. Duk mutum ɗaya za su baka wannan 250. To da zaran ka yi haka shikenan, sai kuma ka zo in kana so ka cire kuɗinka, za ka iya zuwa ka danna nan ka yi transfer ɗin kuɗinka ta nan. Nan transfer, nan funding wallet, nan in za ka sai aka ce pay bills. To in mutum yana so ya transfer ɗin kuɗinsa zai zo ya danna nan gurin inda za transfer. To kun gani nan suce ba damar da zan yi wannan saboda ban yi updating ɗin account ɗina ba. To amma bara in koma can in yi login out in koma cikin account ɗina na da. Yauwa, kun gani a nan transfer ɗin nan, sai ka zo sai ka yi clicking akan shi haka. In ka yi clicking akan shi kun ga gashi nan inda aka ce pink money, nan kuma transfer bank. Za ka zo ka iya danna transfer bank ɗin nan. In ka zo ka danna za ka sa amount ɗin da kake so. Za ka zo nan ka zaɓi sunan banki, account number, number sai ka sa kuma ba za ka iya wucewa nan sai ka danna shi shi ma kai saving ɗin shi. To gashi nan suka ce limit abin da aka iya transfer a nan daga ₦100 zuwa naira miliyan 1. Sannan kuma transaction fee ɗin su za su cire ₦20. Shine abin da za ka iya yi kenan a ciki. To ƴan uwa da abokan arziki, a taƙaice dai wannan shine guntun ɗan bidiyon da na zo na kawo mana akan wannan yanda za ka je ka samu 250. Sannan kuma nan gurin za ka zo ka iya siyan kati ko data, nan electricity kun san me ake da shi, nan kuma cable TV. Duk dai gashi nan za ka iya zuwa abin da za ka iya zuwa da shi. Sannan Wannan shine bidiyon da na ce daman zan yi akan wannan yadda mutum zai samu kati kyauta. To da zaran duk mutumin da ya ji daɗin kallon wannan bidiyo, ya daure ya danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode.